Idan ma shaiɗan ya zo ya fisge ka da wata irin fisga ne ya mai da kai ga wani abu, sai Allah ce fasta izbillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan yanayin ya bijiro, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fasta izbillah innahu huwas samiul alim. Allah mai ji ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane rana ya wayi gari yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka mun fahimci shi dan yana kuka, yana damuwa, hankalin shi na tashi a gaɓoɓin nan, musamman wannan guda uku: yawaita hailala, yawaita istighfari, yawaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan ya zo ya shammace ka, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, kafa uku. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Shaitan zai gudu ya baka. Hatta masu fama da matsaloli, a ce kina da jinnu, kina ɗabi'antu da wannan ɗabi'o'in da na ambata, ɗabi'antu da su, wallahi shaidan zai gudu ya bakki da mine da la ilaha illallah. Zai gudu ya barki da mine ne da istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai. Zai gudu ya bakki da mine ne da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, kafa uku. Ya zama maki ɗabi'a, ba zai yi sha'awar zama tare da mai wannan ɗabi'un ba. Tunda da kansa shi yake cewa ya halakar da bani Adama da zunubi, su kuma sun halakar da shi shaidan din da mine ne? Da la ilaha illallah, da astaghfirullah wa atubu ilai, da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi man ka hada da shi, za su taimaka maka, za su taimaka maki. Wala duk wanda ke fama da wani, a ce wani jinnu, wani wane ne, wane ne, wane dukka, da Allah ku yi fitin din wannan ku gani, za ku samu taimakon Allah. Sannan mutum ya nisanci duk inda zai je wani zuwan shurin ya taimaka masa zuwa ga komawa ruwa. Sannan duk wani aboki wanda kasancewa da shi zai taimaka maka komawa ruwa, ka nisance su, ka nisanci irin wayannan wurare, ka nisanci irin wayannan abokani, ka koma zuwa ga mutanen arziki, mutanen Allah. Da wannan za ka samu taimakon Allah, za ka kuɓuta. Allah yana son masu tuba, yana son su wallahi.